أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة. Zaki magana?
Eh.
Ya sunanki? Ya sunanki? Eh? In ci gaba da karatun? In ci gaba da karatun?
A'a.
To wace ce ke? Ki gaya mini sunanki. Ya sunanki? Eh? In ci gaba da karatun? To gaya min sunanki.
To ka tsaya.
Gaya mini sunanki. Ki gaya min sunanki aka ce. Za ki gaya mini?
Eh.
To me sunanki?
Azan ba na gaya maka sunana ba.
Ki gaya mini yanzu na ce. Ya sunanki? Eh? In ci gaba da karatun? To gaya min sunanki. Ke musulma ce? Ke musulma ce? Eh? Ke musulma ce? To ya sunanki? Eh? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين. فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين. فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. To zaki magana?
Eh.
Ya sunanki?
Hajara ce mai.
Hajara?
Eh.
Shekara ki nawa yau a duniya? Shekara ki nawa yau a duniya? Eh?
110 na gaya maka kuma na kuma gaya maka.
To za ki rabu da wannan yarinya?
Ba ka ce ba kai kace in tsaya in jira ka ko ba kai kace in tsaya in jira ka ba ƙarfe 2 za ka dawo?
Eh, to yanzu na dawo. To yaya za ki rabu da ita ne?
Eh.
Eh? Za ki rabu da ita?
Mm.
Kin yi alƙawari tsakaninki da Allah?
Eh.
Eh?
Eh.
Kin yi alƙawari tsakaninki da Allah?
Eh.
Idan kika dawo fa?
Komai kai mini.
Ki gaya mana sanadin da yasa kika shige ta tun farko. Eh? Ki gaya mana sanadin da yasa kika shige ta tun farko. Eh? Me te miki?
Ni ba ta min komai ba.
A akwai abin da kika faɗa ɗazu, ki sake faɗi da bakinki.
Ba ta min komai ba, babanta ne kaɗai ya min wani abu, shi ne kuma shi ne na ɗan rama kaɗan.
Menene baban nata ya miki?
Haka min yaro iya ya fashe shi har lahira.
Ta ai bai gani ba ko?
To kuma shi ne na taɓa mai ƴar shi na ce shi ma ya yi baƙin ciki yadda ne baƙin ciki.
Ta kin ga yanzu babanta ya mutu ko? Ko baki san ya mutu ba?
Ya mutu mana. Kwananta 40 ya mutu a duniya.
Kwananta 40 ya mutu a duniya? Eh? Ta kin ga ya kamata yanzu ki rabu da ita ko? Ta ina kika shige ta?
Ta ƙafa.
Ta ƙafarta kika shiga? Yanzu na miki tambaya akan wasu abubuwa za ki gaya mini?
Na sani.
Za ki faɗa? Eh?
Kin taɓa yi wa wani ɗan sihiri aiki?
Eh.
Eh?
Eh.
Wane ne?
Muhammadu.
Muhammadu wa?
Muhammadu Boka.
A ina yake? A ina yake?
Gaban nan tafi.
A ina yake? Muhammadu Boka a ina yake?
A Kaduna.
A Kaduna? Wane irin magani ke bashi? Eh? Ki gaya mini irin abin da kike da shi. Eh? Eh?
Gaban nan tafi.
Wane irin asiri kike mishi a lokacin?
Na ba shi na kishiya da na haihuwa.
Na kishiya?
Da na iska.
Na iska. Wato yana bauta miki ne? Yana miki sujuda? Eh?
Eh.
Yana miki sujuda? Eh?
Eh.
Shine ke kuma kike biya mai buƙata? To ke musulma ce?
Eh.
To musulmi amma kike da wani yake miki sujuda kuma kike bashi magunguna na raba kishiya? Eh? Wato ashe ke mushrika ce ko? Ke mushrika ce mana. Eh? Ke mushrika ce ko? Ki saurara, ba kuka zaki ba.
Ni zan tafi.
Saurara tukuna, ai da sauran maganganu. Kin yi magana akan yar shi ɗazu ko? Akan yar wannan jaririyar ɗazu ko?
Eh, Amina.
Eh, Amina.
Da Kubra. Da kuma zai tafi.
Da Kubra.
Kuma
Me kika yi wa ita Amina din? Me kika yi mata?
Ban mata komai ba.
A to akwai abin da kika faɗa.
Ban mata komai ba.
Ki gaya mini, ki gaya mini. Me yake faruwa gare ta? Eh, me yake faruwa gare ta?
Fushi take yi.
Fushi take.
Wani ne yake sha mata sai ta dinga fushi.
Wane ne yake sa mata?
Ni ban san ko waye ba.
A'a, ki gaya mini. Ki gaya mini gaskiya fa.
Ni dai zan tafi.
In ci gaba da karatu ko? To ki gaya mini, wane ne yake sa ta fushi din? Wane ne yake sa ta fushi din?
Eh.
Eh?
Ni ban san ko waye ba.
A'a, ya sunan shi?
Ni ban san shi ba. Wane ne?
To da za akwai magana da kika gaya min akan ita wannan da kike wahalarwa.
Eh.
Kin tuna?
Mene ne?
Kin ce kin sa wani ya taɓa aurenta ko?
Eh.
Wane ne?
Ni ba ni na sani ba, shi ne ya ganta ya ce yana son ta.
To ki gaya min yadda aka yi.
Shi ne ya ce yana son ta, shi kenan. Kawai shi ce, ashe namiji ne mace ce, shi ne sai ta ce ita ƙawarta ce. Shi ne ni kuma ban sani ba sai na yadda. Shi ne sai suka tafi gida sai ya ce yana son ta da ƙawa.
Daga nan fa?
Tafi.
Daga nan fa?
Shi ne sai ya ce shi biyu ta ce tashi ya tafi gida dare ya yi, ya ce a'a.
To daga nan fa?
Shi kenan, shi ne ita zai dinga kawo mata lalle ta yi ƙunshi. Yana son ta. A wannan suna fira shi ne sai ya zama namiji za ta gudu, shi ne sai ya riƙe ta. Ya ce ta daina yin kitso. Gashinta yana da kyan gani.
To daga nan fa?
Shi kenan, shi ne yake kwana da ita.
Yaya kwana? Ki fassara mana sosai mu fahimta. Eh? Yaya kwana yake? Ki fassara mana sosai mu fahimta.
Shi ne sai ya dinga jima'i da ita. Ko da rana ko da daddare da ta zauna sai ba za ta ga kowa ba sai shi.
Kuma tana da miji.
Mijinta ba ta son ta gan shi.
To dama ko abin da aljanu kuke yi kenan ko? Ku hana mace ta yi aure kuma ku haɗa ta da wani ya rinka zina da ita ko? Abin da kuke kenan mana. Yanzu ke gashi ke tsohuwar banza ce ashe ko? Ke tsohuwar banza ce.
Ni ba tsohuwar banza ba ce.
Shekara ki 110 amma kina haɗa matan wani da wani yana zina da ita ko?
A'a, shi ya ganta ya ce yana so.
To dan me ke baki hana ta ba, baki hana shi ba? Eh, dan me baki hana shi ba?
Ni na ina ce ban ta rabu da ita, tana da miji. Ya ce shi bai ga mijinta ba. Ba inda za a raba shi da ita ko ta halin yaya yana son ta.
To ya aka
To ni yaya zan yi da shi?
To yanzu yaya aka yi rabu da ita? Ko bai rabu da ita ba har yanzu?
Tana yin jefi jefi.
Eh?
Wata rana ko mijinta ba a ɗaki sai ta dinga yin wanka. Ko da zaba yana zuwa rana rana.
Yana zuwa wurinta? Har yanzu din?
Yana zuwa.
Eh?
Eh.
Ya sunan shi? Eh?
Sunan shi.
Eh.
Ni na manta.
Ki gaya mini sunan shi ba.
Kuma ne tafi.
Ki gaya mini sunan shi. Za ki gaya mini ko ba za ki gaya min ba? In ci gaba da karatu? To gaya mini sunan shi.
Za ki gaya min sunan shi? Eh?
Ya zan faɗa.
Za ki faɗa?
Sake ni.
Za ki faɗa? To faɗi.
To ku tsaya, ku tsaya.
In ci gaba da karatun? To gaya min sunan shi. Ki gaya mini, gaya mini. In ci gaba da karatu ko?
A'a.
To ya sunan shi? Eh? Ya sunan shi? Eh? To magana waɗancan 'ya'yan nata fa? Eh?
Suna can Kano.
Suna Kano.
Eh.
To su waye suke wahalar da su su kuma?
Ni ban san kowa ya ba, na gaya maka ba ta a can gidanka.
Ki gaya mini gaskiya fa.
Ni ban san kowa ya ba. Ni ne iya wanda na sani kenan.
To kin ce ɗaya sun shafe gabanta ko?
Eh.
Waye ya mata wannan abu? Wane ne ya mata?
Ni ba gaya mun ba. Na tara suna tambaye su sun ƙi su gaya mun. Na zo nan tun daga Kaduna zan zo nan. Gurin wani mai magani. Na zo, jaririya ta zo. Ta zo ta yi magana. Ba wanda ya ba ta ansa, sun ba ni magani na ba jaririya ta shafa. Kwana 3 ya kuma rufewa. To ni ban san waye ba.
Wani magani kika ba jaririyar ta shafa?
Wani ne ya bani magani.
Maganin me?
Magani ne ban san ko irin shi ba.
Aljani ne dan uwanki ko dan adam?
A'a, ya ba jaririya ta ne ta bani. Na sa wa jaririya.
Wani iri ne wai? Mutum ne ko aljani?
Eh, mutum ne ya bani. Bil'adama ne ya bani ta agwargwaje ya ba jaririya. Sai shi Malam Tukur shi ne ya ba ta ta sa wa jaririya. Kwanan ta 3 sai jindinta ya rufe bai kuma buɗewa ba. To kuma ne tahi.
To tsaya ki ji, tsaya ki ji. Kina son ki tafi?
Eh.
Idan kika tafi ba za ki sake dawowa ba?
Ban dawo, ban dawo, ban dawo ba.
To tsaya ki jin tambaye ki. Idan aljani ya ga ya mace yana so cikin bil adama ya kuke yi da ita? Yaya yake yi? Ki gaya mana. Muna son ki ga.
Yana zama kamar mace ne tukunna.
Sai ya zama kamar mace.
Eh.
Sai ya yaya kuma?
Shi ne sai ya yi kwalliya irin ta mata. Sai in za ta unguwa sai su haɗu sai ya ce na santa. Daga nan sai su zauna sai su ta fira. Sai ya dinga matsuwa kusa da ita ya nemi ta magana mai daɗi. Shi kenan sai ya dinga mata magana tana kwantar mata da hankalinta. Sai ta ji ba ta son maganan kowane bil'adama sai shi, kuma ba ta so ta ga mijinta sai shi, sai ta zauna tare da shi. Don ita wannan jaririya ta kusan wata, wani yarinya na ta da ta yaye tun daga ciki wata 3, shi kenan ta rabu da mijinta har shekara 2. Ba ruwanta da mijinta, ba ta damu da shi ba. Sai da daddare kullum da rana za ta gan shi. Shi kenan a aurenta ya mutu. Wannan ma jaririya ba ta jin magana ne, da tana jin magana da ba ta aure shi ba.
Da ba ta auruwa ba.
Shi Umar mana.
Waye ya hana ta to? Wane ne ya hana ta auren Umar din?
Haka ya mata na ce in ta zo dama za ta sha wahala. Ta ce ita tana san shi, ta yi da wahala tana ta samun ta.
To wa yake sa ta a wahala din? Wa yake saka ta a wahala din? Ke ce ko?
A'a, ni na ce bata ba ruwa na, in ta tafi da abin da ya same ta shi kenan, ta ce ita tana son shi.
To wa yake wahalar da ita? Wane ne yake wahalar da ita? Eh? Wane ne yake wahalar da ita? Ki gaya mini. Ba ke bace?
Ai ni ba ne ba ta komai ban da kare ta da nake yi.
A'a, ba ke kike kare ta
Ni kafa kaɗai da hannu da nake riƙe ta. Sai dai in sa mata kawai ba ta son ganin mijinta.
To waɗannan abubuwan uku ba cuta ba ne?
Ce ba ta son zama a gida. Idan ta fita sai kenan hankalin da sai fi kwanciya.
Kin riƙe mata ƙafa, kin riƙe mata hannu, kin hana ta zaman gidan miji, ko?
Ke fasika ce ashe ko?
A'a, ni ba bace.
Ke fasika ce. Ku ɗauko mini muciya. Ku ɗauko mini muciya. Ɗauko mini muciya.
Ɗazun ka ce za ka zane
Ɗauko mini muciya. Ɗauko mini muciya. Isa muciya. Ɗauko muciya.
Ɗazun ka ce za ka zane
Duka zan yi miki tunda ke fasika ce. Ki ɗauko mini kawo.
Dawa ka kace za ka zane ni.
Eh to ai ke fasika ce, duka zan yi miki yanzu, ga muciya an ɗauko mini.
Inda ne ba su kace da ban banta ta yi aure ba.
Ke fasika ce.
Dan jaririya ta tana da kyau, ko da namiji ya ganta yana son ta. Da ko lokacin da ta zawarci, mazan da suka fito suna son ta suna da yawa. Sai saboda haka Allah ne ya nufe ta da auren Umar.
To tsaya ki ji.
Haka ba da ba za ta aure shi ba, sai nan ta zo ta tafi wani gari wai shi Abuja, can za ta zaman ta ba wanda ya san inda take. Sai ya ga Umar shi ne ya hana ta tafiya, ta tafi Kaduna ya bi ta, shi ne ta tafi Kano ya bi ta.
To tsaya ki ji. Yanzu ta yi auren shine kike bakin cikin ta zauna ko?
Ni ba na bakin ciki, da na bakin ciki tunda ta samu ciki na farko na zubar da shi, wannan da na bakin ciki da ba ta samu wannan cikin ba.
Wato ke kika zubar mata ko? Ke kika zubar da wancan cikin? To kin ga za mu miki kisasi kenan.
Ku bar ni tafi.
A'a.
Ku bar
Za mu miki kisasi kenan, kin zubar mata da ciki ko? Dama irin ɓannar da kike kenan ko? To saurara ki ji, saurara, ba kuka za ki mana ba, saurara ki ji. Saurara ki ji, saurara ki ji. Yanzu za ki tuba daga wannan fasikancin da kike? Za ki tuba?
Ni ba fasika ba ce.
Fasika ce mana.
Ni da fasika ce. Da ban zauna da jaririya ta guguda ba.
Ke fasika ce. Gashi ta samu ciki na fari kin zuban mata. Eh? Gashi kuma kina ta haɗa ta faɗa da mutane. Kuma kin wakilta yarki akan yarta ko? Tana wahalar da yarta, tana faɗa da mutane ko? Eh?
A'a.
Eh mana, aikin ki ne duka.
Ba ni ce ba wannan.
Ke ce?
Ni ba ni ba ce. Ba ni ba ce.
Sannan gashi kin haɗa ta da wani cikin aljanu ko? Tana da miji amma kin haɗa ta aure da wani ko?
Ni ba ni ba ce, shi ya ganta.
To dan me baki hana shi ba?
Ba tun da gaya mishi na ce rabu da ita.
Shi musulmi ne?
Rabu da ita.
Shi musulmi ne?
Shi bakin aljani ne. Shi ba musulmi ne ba.
Ba musulmi ne ba.
Ya ke rabu da ita. Ta ce wajen wani ya bata wani tumfafiya ta sa a kanta guda uku. Ta kwanta tana bacci, idan ya zo sai ya cire tumfafiya. To shi ne za ka ce ni ce, ni na ruwa na, ni ka bar ni in tafi, ka bar ni in
Ke kika sa shi mana, ke kika sa shi. To yanzu ya za mu haɗu da shi mai magana da shi?
Ni ban san inda za ka gan shi ba, ban sani
To ni ina son gan shi mai magana da shi. Ko ki kawo mini shi ko kuma ki a bakin ranki. Kin yarda a bakin ranki in ci gaba da karatu har ki mutu da izinin Allah? Eh? To duka kike so? Duka kike?
Ka ce za ka yi min duka.
Eh.
Shi za ka hana ni tafi. Da ba kai min duka ne. Yana ka ni tafi.
Fasikancin ki.
Ni ba fasika ba ce. Je ni fasika ce na gaya maka. Jaririya ta da babban ta yi aure ba.
To me yasa da ta yi aure kika zubar mata da ciki? Ke ba fasika ba ce? Ke tsohuwar banza ce.
Mata da na ce wannan matan shi ba za su bar ta su zauna lafiya ba.
Ƙarya kike.
Shi ne ta ki yadda da mata ce can wani kankare. Na ce ta ce ta tambaya. Ta ce za ta ce ta tambaya ita ne. Ba ta son wannan auren. Ya gaya mata ya ce ko ta yi wannan auren fitina ne. Ta ce ba za ta yi ba, shi kuma Umar ya dinga binta da naci.
To tsaya ki ji, tsaya ki ji. Yanzu bayan ki akwai wani aljani tare da ita? Akwai wata aljana to?
Babu kowa.
To yanzu ke in kika fita kuma waye zai fitine ta? Eh?
Babu kowa.
Ke za ki sake dawowa?
Ba zan dawo ba, zan tafi.
Ina za ki tafi?
Zan tafi ta inda nake.
A ina kike?
Can ne.
Ina?
Wata tsamiya.
Wata tsamiya a ina?
Sannan Rikadawa take.
A Rikadawa? Ke musulma ce? Kina zuwa makaranta?
A'a, ba na zuwa. Lokacin mu ba a karatun mata. Na gaya maka tun ɗazu.
To wa'azi fa, ane muku wa'azi?
Ane mana ba.
Wa yake muku?
Malam Yusuf ya ne mana wa'azi.
Malam Yusuf. Bil adama ne ko aljani?
Ba aljani ne ba, bahaushe ne ba.
Aljani ne? Bahaushe ne? Eh?
Bahaushe ne.
Bahaushe ne? Me yake karanta muku a wurin wa'azi?
Qur'ani ne yake mana, sai mana fassara.
To ba ku aiki da fassara kenan?
Yana mana.
Ba ku aiki da fassara? Ba ku aiki?
Muna ji.
Da kuna ji da baki zama fasika ba.
Ni ba fasika ba ce.
Ke fasika ce
ba. Fasika ce ba. Ni ba fasika, ni ba fasika ce ba.
To yanzu ina ƴaƴanki jiya da muka yi magana da su?
Dama, dama, dama na ce maka ni ba ni da ɗa, ni kaɗai ce a cikin Hawwa'u, kuma na ce maka ni ba na son rabuwa da ita.
To tsaya ki ji.
Ce wai dole in rabu da ita.
Eh, dole ki rabu da ita. To yanzu in ke ba fasika ba ce, ya za ki min ƙarya jiya? Jiya kin ce ƴaƴanki uku. Kin ce ƴaƴanki uku, har kin kawo su mun yi magana. To muryar su waye?
Murya ta ce na lauya, murya ta ce na lauya ta. Mu muna da muryoyi, mu da yawa inda mai sanya su shi zai yi. Don Allah ka rabu da ni in tafi.
In kin tafi ba za ki dawo ba? In kin tafi ba za ki dawo ba?
Ba zan dawo ba.
Idan kika dawo fa?
Kai mun komai.
To ai jiya ma da daddare haka muka yi da ke ko? Jiya da daddare ba haka muka yi da ke ba? Cewa ba za ki dawo ba amma kika dawo? Eh? Mun yi alƙawari da ke? To dan me kika saba? Na ce ke fasika ce, kin ce ke ba fasika ba. Fasika ce mana, fajira kuma, mai saba alƙawari. Ga ki muguwa. Muguwa ce mana ke, kin riƙe mata hannu, kin riƙe mata kafa. Kin ga sai ne miki kisasi kenan, ke ma sai na karya hannunki da kafarki. Sai na karya hannunki da kafarki. Bakin ce ke musulma bace? Bakin ce ke musulma bace? To tunda ke musulma ce shikenan, addinin musulunci muke aiki da shi. Kin zalunce ta, kin lalata mata kafa, kin lalata mata hannu, kuma kin hana ta zama.
Ai ta je ne, ta ba ta mamanta ta saba mata magani.
Ta yi me?
Shi ne sai suka tafi can lokacin suna 'yan mata. Shi ne sai suka tsokano wani mahaukaci da rana tsaka tun a layin Shaba. Shi ne sai ta tashi ta faɗa a kaina a bisa kwalta. Shi ne sai ta karye, da ta karya ƙafa. Shi ne sai ni kuma sai na zauna na ce dama wannan yarinya babanta ya yi mini rashin kunya da rashin mutunci. Shi ne sai ta zo ta ita kuma da ta zama mutum da na haƙura na ƙyale ta. Shi ne yanzu ta reni ta biyo ni kan hanya ta, ta faɗa mini, ni kuma sai na ƙara karya ƙafa, aka gyara, aka gyara, ta ƙi gyaruwa. Don Allah ka bar ni in tahiyata.
To tsaya ki ji, tsaya ki ji. Ke musulma ce dai ko? To tunda ke musulmi ce, Allah ya ce wani bai ɗaukar laifin wani, dan me babanta zai miki laifi ki huce a kanta? Eh, kin ji irin fasikancin ki ko? Na ce ke tsohuwar banza ce, kin ce a'a.
Shi ma ya mutu, inda na ga kwanan shi zai kusan karewa ba. Shi ma da na saka mai tashi lalura da zai Wahala.
Ke ɗin banza? Ke ɗin banza, baki isa ki saka mishi larura ba, ke ɗin banza. Allah ne yake saka larura. Ke ɗin banza, baki isa ki saka mishi larura ba.
Wannan ma Allah ne ya yarda shi yasa kika samu iko a kanta. Dan haka za mu roki Allah sai kin rabu da ita ko ba kya so. In kuma kika sake dawowa za mu karanta Alkur'ani har sai kin mutu. Kin yarda ko? Za mu karanta Qur'ani har sai kin mutu. Tunda ke tsohuwar banza ce.
Ni ba tsohuwar banza ba.
Tsohuwar banza ce mana, shekara ki 110 amma baki san mutuncin kanki ba.
Na sani bana.
Baki san mutuncin kanki ba.
Na sani.
Madadin yanzu ki je ki bautawa Allah ki cika da imani, amma sai ki tafi wurin wannan dan sihiri, ki tafi wurin wannan boka, ki zo ki hana wannan zaman aure. To kin tuba ne? Ai baki tuba ba.
Na daina.
Eh, kin tuba da kika daina? Baki tuba ba, da kin tuba da baki wahalar da wannan ba. Musulmi baya cutar da musulmi. Ko wa'azin da shi Malam Yusufin yake muku wa'azin ba kwa jin shi?
Mun ji bana.
Ba kwa ji.
Wallahi na rantse maka, in ba da muna jin wannan wa'azin ba na gaya maka jaririyata ba mai raba da ita kuma ba mai aurenta.
Wannan ƙarya kike yi, mu za mu raba ki da ita da izinin Allah. Za mu raba ki da ita da izinin Allah. Za mu karanta Alƙur'ani har ki mutu, ba shi kenan ba dole ki rabu da ita? Mu karanta Alƙur'ani ki mutu ko?
A'a, na sani zan tafi.
Za ki tafi?
Zan tafi bana.
To yaushe za ki dawo?
A'a, ba zan dawo ba.
Eh?
Ba zan dawo ba.
In kika dawo fa?
Me zan dawo in yi?
In kika dawo fa?
Ka kashe ni.
In kashe ki, kin faɗa da bakin ki ko?
Eh.
In kashe ki, kin faɗa da bakin ki ko?
Ka kashe ni.
To da izinin Allah in kika dawo ni kuma zan kashe ki da izinin Allah.
To.
Kin yarda?
Eh.
Kin yarda? To yanzu ya zan yi magana da wannan Malam Yusuf din, shi malamin ku? Eh?
Baya nan.
Ki yi mini magana da shi, ki ce ana son magana da shi.
Ai baya kusa.
Ki kira mini shi.
Ina malami ne.
Ki kira shi.
Ya riga ya tafi aikin Makka.
Ya tafi aikin Makka?
Baya nan.
Ya tafi aikin Makka.
Eh.
To wato ku ne dai ba ku aikin Makka, ku sai kafirci ko? Ku yawo wurin wannan boka da wannan dan sihiri ko?
A'a, mu ba mun daina.
Ku kashe wannan aure, ku kashe wannan aure, ku hana wannan zaman aure, wannan ku haɗa ta da kishiyoyinta ko aikin da kuke kenan ko? Eh?
Su suke zuwa su ce a raba musu.
Ƙarya kike yi.
A raba musu tsakaninsu.
Idan su sun ce ku sai ku yi? In su
Ba su suka zo ba za su ba mu abin da muke so.
Me kuke so?
Da abin da muka ce suna ba mu.
Da me da me kuke cewa kuna so?
Mu ce muna son bakin kamun suru. Mu ce muna son jan zakara.
Bakin bunsuru da jan zakara. Sai me?
Farar kaza.
Da farar kaza, sai me?
Bakin saki da farin zanne.
Duk su ne kuke?
Ita ma da jaririya umminta ta sai mata.
Menene? Ita ma da jaririya? Umminta ta sai mata.
Da na hana su. Sannan tana jaririya ta je wajen Sula Kaduna. Ya ce sai ta sai saki fari, ta sai bakin zane. In an kawo wa jaririya ta ɗaura, za ta fita juma'a. Jaririya ya ce ba za ta ɗaura ba.
In an yanka abu da sunan Allah kuna ci?
Muna ci.
Eh?
Eh.
Kuna ci in an yanka da sunan Allah?
Ko a ajiye mana mu shanye jinin.
A ina ake aje muku?
A kan nan. Ina za mu kai shi?
Kuna ɗaukan wasu kuna kai su ƙasan Maka ko?
A'a.
Kuna ɗaukan wasu?
Ba zuwa, ba ma zuwa.
Eh? Kuna ɗaukan wasu?
Wannan tafi.
A'a.
Wannan Ai, ni na tafi.
Ki tsaya tukuna, ai maganganu ne. Shekara ki nawa tare da ita? Shekara ki nawa tare da ita?
27.
27. Tun yaushe kika shige ta kenan?
Kwanan ta ɗaya da zuwa duniya.
Kika shige ta ko? Eh?
Eh.
Kuma kike ta azabtar da ita ko?
Ai, duk wanda ne mata tana jaririya, da ba ta zama, ba ta iya tafiya. Sai dai daga kwanciya umminta sai ta ɗaukar ta, shi kenan sai umminta ta fito da ita titi wata rana a layin Shafa, sai tana dariya.
Ana yin me?
Tana dariya. Sai wani mutumi ya zo shan koko. To dama ba mutum ba ne, shi ne sai izo ya ce da mama na ta ranta mai kuɗi.
Wace ce maman taki?
Shi ne sai ta ce bari ta ba shi fi sabilillahi. Maman jaririya ta ba shi fi sabilillahi. Shi ne sai ya ji daɗi. Sai ya ce maman jaririya, wannan jaririyar taki ba ta da lafiya ba. Shi ne sai ta ce i tunda na haife ta shi ne ban san abin da ya same ta ba. Ya ce zai ɗan gwada nashi taimakon. Maman jaririya ba ta san ba mutum ba ne, aljani ne. Sai ya zama mutum ya zo da ya gwada ta ya ga ita tana wulaƙanta mutane. Shi ne sai ya ce da yamma zai dawo, ya dawo ya bata wani magani, ya ce ta kaɗa wa jaririya ta ba ta ta sha. Kafin kwana 3 zai dawo ya ga abin da take ciki. Shi ne sai mama jaririya ta tafi ta ɗebo ruwa a rijiya, sai ta ga jaririyarta da ba ta zama, ba ta iya tafiya, ba ta rarrafe, sai ta tadda ita yarinyar shekarar ta 7 jaririya. Sai ta ganta ta kama bango tana ta tafiya. Shi ne ta daga hannu ta yi wa Allah godiya. Sai mutumin ya dawo ya ce yaya kika gani? Shi ne sai ta ce ka gani, na gode wa Allah, ga jaririya ta nan tana ta tafiya, ka gani tana bin bango. To shi ne sun fara tadawa ta je ta faɗa min aka. Gaban ne tafi Malam Awwal.
To ai kin ga ba da kanta ta faɗa miki ba ko? Bata sani ba ko? Ko ta sani ne? Eh?
Ta zo Kano wani mahaukaci ne.
To bata sani ba ta faɗa miki, ai kin ga ba za ki hukunta ba ta, kuma tana yarinya ko?
Ba ta jin magana.
Ba ta jin magana.
An ce ki dinga bari. Allah ne ta yi su da ba. Ba sai da ba. Da cikin kubura ma haka ne.
Na cikin kubura?
Ta zo ta faɗa mu a gindin rijiya.
Ke ta faɗawa?
Shi ma na karya hannunta.
Wato ke ce kike wahalar da kubura din ma ko? Ke ce mana gashi kin faɗa?
Ita ce ta faɗa min da cikinta.
Wace?
Ta kai ta jaririya.
Ta faɗa miki?
Ta faɗa min da kanta.
Shine kuma kike wahalar da yarta?
Ni ba ni ba ce, ban san kowaye ba wannan.
Ki gaya mini gaskiya ma.
Ni na san jaririyata, ni ce a cikinta. Don Allah ka bani tafi Malam Auwal. Ka bani tafi.
To tsaya ki ji. Yanzu wani aljani ne yake kusa nan, ki yi min magana da shi.
Ban ga kowa ba.
A'a, ki yi min magana da wani.
Ba kowa.
Kada fa ki mini ƙarya, kin ga ke maƙaryaciya ce.
Ni ba na ƙarya.
Ke maƙaryaciya ce mana. Jiya kin yi mini ƙarya cewa mijinki baya nan.
Ya mutu.
To kuma yau kika ce ya mutu. Kin ga ke maƙaryaciya ce.
Wanda baya nan, wanda ya mutu, ai baya nan kenan.
To tsaya ki ji. Yanzu kin yi alƙawarin za ki rabu da ita wannan Hawa'un har abada?
Eh, na tafi.
In kika dawo fa?
Ka kashe ni na ce maka. Na ce ka kashe ni in na dawo.
Za ki sake shiga cikin wani musulmi?
A'a.
Eh?
Inda ba taɓa ni iya fa.
In ya taɓa ki ma ke ba za ki haƙuri ba, ke ba ki da mutunci? Eh? Ke ba ki da mutunci? Eh? In ma ya taɓa ki ke ba za ki haƙuri ba, ke ba ki da mutunci? Eh? In ci gaba da karatu ɗin ko? Eh?
A'a, in ba so kake ka kashe ni ba.
A'a, kashe ki yanzu ai mun ƙyale ki tukun.
So kake ka kashe ni ba.
In kana so ka kashe ni ne, ni ba zan mutu ni kaɗai ba, sai in tafi da jaririya.
Sai ki tafi da jaririya. Za ki kashe ta kenan? Za ki kashe ta kenan? Eh? Kin ce ba za ki tafi ke kaɗai ba, sai dai ki kashe ta ita ma ku tafi tare? Eh? Abin da kike so kenan? Eh?
Na ce ka bani in tafi.
A in kin tafi din za ki dawo. Jiya haka muka yi alkawari da ke, amma kuma kika je kika sake dawowa. Eh? Ki ci gaba da karatun ko? Eh? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. Yaya, kin san abin da nake so da ke yanzu? Ki tuba tsakaninki da Allah cewa ba za ki sake yin shirka ba, kuma ba za ki sake yin fasikanci ba, ba za ki sake yin zalunci ba, ba za kuma ki sake shiga cikin wani musulmi ba. Kin yi alkawarin haka? Ki yi alkawari tsakaninki da Allah cewa kin tuba daga duk kafircin da kika yi da. Sannan kuma ba za ki sake taimakawa wani malamin sihiri ko boka ba. Kin yi alkawari tsakaninki da Allah? In kika sake fa? Kisan ki a hannun Allah yake, sai dai mu za mu karanta Alkur'ani ne Allah ya taimake mu akan ki. Kin yadda? Kin yadda? Yanzu za ki fita ki bata wuri?
Zan tafi.
To hannunta da kafata da ke ciwo fa?
Ai za su ke shi ya daina mata kwankwasa. Dama kin ji yana ta kunguwa. Ina da kishiyoyin da ba na so ta ce. Sai na riƙe kafarta da hannunta. Nan da nan sai suka kama kwankwasa sun ce ta shirya su tafi, ta ce ba ta iyawa.
To yanzu duba, saurara ki ji da kyau. Wato ashe ke kike haɗa ta da kishiyoyinta ko? Ke ce mana.
Ni ba ni ba ce.
Ke tsohuwar banza, kin ƙi yin aure kuma kin hana ta zaman aure ko?
Laifin su ne, ta tsone musu ido ne.
Ƙarya ne, ke ce kike son ki haɗa.
Wancan ma da ya yi haka suka haɗa baki sun ka kore ta.
A'a.
Ita ma wannan hankan gaske su. Sun yi ko da yaushe ni nake shafar jaririya na. In zaranta ya yi zafi, ya yi zafi. Sai in zo in zauna in ce mata ta yi haƙuri, ta yi watsi da su. Za ta gansu a rana wata rana. Kuma ba a nan za mu dawwama ba. Sai in ga hankalinta ya kwanta, ya ta kwanta shiru a ɗaki ba ta son magana.
To yanzu game da waɗancan ‘ya'ya nata ya zami da su kenan? Gashi kin nakasa mana su ko?
Ni ba ni ba ce.
Ke ce mana, ke ce tsohuwar banza. Jiya kin gaya min kin ce duk kin girma waɗannan aljanun da kuke tare. Amma dan me kika ƙi ki gaya musu su ji?
Ba sa ji ne, da suna ji, da ba su yi ba. Tun da ita wannan Amina, na yi na san ta na gaya musu wannan. Ya jaririya ce, nan na fi son ta da jaririya.
Kin fi son Amina ɗin?
Na fi son ta da jaririya yanzu.
Shi yasa kike wahalar da ita?
Shi ne suka ƙi ji, na ce sun rabu da ita. Ba su rabu da ita ba ne ba ruwana. Ni da ni ce uwarsu, ni ce A cikin mamanta.
To saurara ki ji. Yanzu dai kin yi alƙawarin kin fita ko? In wani abu ya sake faruwa fa? Za ki fita yanzu? Eh? Fita to ki ba mu wuri, fita.
Na fita.
Fita aka ce, ba mu son surutu. Ki fita ki bata wuri. Fita. Ta sake ta. Sannu? Eh?
Kaina ne.
Kai yake ciwo?
Eh.
Kafa fa ta ne miki ciwo?
A'a.
Kina jin duk maganganun da muke da su?
Na fi.
Eh?
A ina?
Kin ji ana wasu maganganu yanzu?
A'a.
Ba ki ji ba?
Eh.
Ba abin da kika ji?
Ni a ina?
A nan ba ki ji ana maganganu ba? Wata tana magana da bakinki? Eh?
Ban ji ta ba.
Ba ki ji ta ba? Ko kaɗan ba ki ji duk abin da ake?
Ban ji ko me ake cewa.
Ba ki ji wata da ne wa wata tsawa ba ta tafi ta ba mu wuri yanzu? Eh?
A'a. Ko Jamila ce.
Ba ki ji ba? Eh?
Ko Jamila ce ta shigo.
Wace Jamila? Ai ta bace.
Ban ji kowa ba.
Ba ki ji komai ba? Kikan yi mafarki da daddare?
Na mene?
Za ki iya tashi zaune yanzu?
Ta jiri nake ji.
Kina yin mafarki? Kikan yi mafarkin wani namiji haka da daddare?
Eh, ina yi.
Kamar yaya siffar shi take?
Wani dogo ne baƙi, fari.
Wani dogo?
Kamar dai bature.
Kamar bature yake?
Gashin shi har baya.
Yana magana da ke?
Yana magana da ni sosai.
Me yake ce miki?
Ai kala kala ne yake. Yana magana da ni.
Kamar yaya? Hmm? Ya taɓa yi miki wata magana ta banza?
Eh.
Kamar yaya? Ko kin taɓa yarda da shi haka a mafarki?
Eh.
Eh?
Sosai ma.
In kin tashi a kike jin jikin kin haka ta faru?
Ciwo yake.
Amma kina yin wanka in kin tashi ko?
Ina.
Wankan janaba. Kina ganin wani abu jikinki ne?
Eh.
Yanzu kwana nawa ya kai kwana nawa rabon da ki gan shi haka?
Ai ko shekaran jiya ma na.
Ko shekaran jiya kin gan shi? In ya zo waɗanne irin maganganu kuke, kuna yin hira?
Hira muke yi, wani zubin sai ya fito kamar siffar Umar, sai mun kaɗaice da shi sai ya koma kuma ba shi ba ne. Wani zubin kuma sai ya fito min kamar wana haka, duk dai yanayin ɗan uwa. Amma da da farko siffar shi ke fito min. Yanzu daga baya shi ne da ba na yarda da shi, shi ne sai ya dinga min siffar Umar.
Yana baki tsoro?
A ba ni tsoro, sai dai ya ɗauke ni ya saka ni a wani kamar rijiya haka ko ruwa. Idan na kasa fitowa sai ya ce idan ban yarda da shi ba zai cire ni.
Eh?
Sai ya ce idan ya ci mani in ban yarda da shi
Idan kin yarda da shi ne sai ya fito da ke?
Eh, sai ya fito da ni.
Kin taɓa samun ciki ya zube?
Eh.
Yaushe ne?
Wancan kan a can gidan ma na samu ya zube.
A wani gidan?
Can inda na fito.
Can da kika fito?
Mm.
A nan fa?
A nan ma na samu.
Ya zube?
Eh.
Kina mafarkin wata mata kina ganin ta?
Ina sosai, ina mafarkin ta.
Wace iri?
Ba inda ba ta fito min, ta fito min ta mutum, ta fito min ta akwai tana sai da nono, sai na kira ta ce ta min.
A bacci ko kuwa?
Eh, a bacci da.
Ta taɓa baki wani abu kin ci?
Ina ci ci
Kamar me take baki?
Za ta ibi nonon ta bani, ta kawo min abinci. Wani zubin zan ji ina jin yunwa a cikin mafarkin, ina zaune cikin daji ba na iya ba gida gaba gida baya, sai in waye gari sai in ga sai ita kaɗai take tafe. Sai su ce min lafiya na zo na zauna, in ce mata lafiya lau. Yunwa ce take damuna, sai ta ce min to bari ta bani abinci, sai in ga ta sauke ta ban abinci in ci.
Magana yaranki da ba su da lafiya. Menene kike tunanin ya faru?
Ai yara.
Eh?
Wani yaro?
Ba kina da yarinya ba ta da lafiya ba?
Eh.
Kubra? Me yake tunanin ya faru?
Ni da ta kai wata 7 sai na duba sai na ga Ban ga farjinta ya buɗe kamar na sauran mutane. Sai na je wajen wata mata da aka haife su rana ɗaya. Sai na ce mu gani gaban Ladi, sai ta ce min to. Sai na duba ya na ga nata daidai. Sai na ce to duban gaban Kubura ki gani ba daidai ba ne, sai ta ce min to. Ta duba sai ta gani, sai can sama sai ta ga ƴar ƙofa. Sai ta ce a'a, ba ta da lafiya. Sai na ce to yanzu ya za a yi? Ta ce sai dai mu je asibiti. Sai na ce mata to. Daga nan shi ne sai na shirya na gaya mijina, na ce to Kubura ba ta da lafiya, kaji kaji kaji, zan kai ta asibiti. Shi ne sai ce ƙarya ne, yawo zani. Sai na ce ba yawo ba ne, ka duba ka gani. Sai ce to shi bai yadda ba.
Daga muryarki.
Sai na ce masa to. Daga nan shi kenan sai na watsar da magana tun lokacin nan mamata ta rasu. Shi ne sai da aka kwana biyu kuma na kuma duba na ga bai ba, sai ce to ni dai na gaya maka ka ƙi yadda ko, to ni zan tafi. Shi kenan sai ya ce to in tafi, shi ba da yawun shi ba ko ba zai ban ko kwabo ba. Na ce shi ke. Na kama hanya na tafi ABU, na je ABU na dawo. Aka rubuta min magani da kayan aiki duka. Na zo na gaya mishi, ya ce shi ba ruwan shi da ya ce ba zan je ba. Na ce za ni. Na ce ta kwana gidan sauƙi, in dai ka yarda a yi mata aikin ai shi kenan. Ya ce shi ba ruwan shi. Shi ne sai na ɗauki na fara cire kwanuka na sai na siyar. Da na siyar shi ne sai na je aka yi mata aiki. A lokacin nan 1,500. Sai aka yi mata aiki a General, kwanan shi 7 sai ya kuma rufewa. Sai na kuma komawa. Sai aka ce za a kuma mata aiki na biyu. Sai aka bani kwana 8 sai na koma. Shi ne sai aka ce in kawo 700. Sai na dawo na kuma ɗaukar kwanuka na sai na siyar. Sai na tafi na je aka yi mata. Kwanan shi 7 sai kuma rufewa. Sai na kuma koma. Shi ne sai daga nan sai wata mata gidan mu sai ai ba na asibiti ne ba, da na Hausa na nema ko wanzamai. Sai na ce mata to ni nan Kaduna ni ba ni da wasu kowa a nan garin. Gara ma inda Zaria ne, amma bari in je wajen yata in gaya mata abin da nake ciki. Sai na tako sai na taho na zo na samu yata sai na gaya mata. Shi ne ta ce to kar in fara yin magani a Kaduna tunda mutanen Kaduna su kuɗi da ya buɗe musu ido. In zo nan tunda akwai wata mata a gidansu tana karɓo magani sai mu tafi tare. Shi kenan na zo, da na zo shi ne sai muka je can wani gwalgwaji sai muka fara karɓar magani a nan. Shi ma mun fara kwanan shi 7 da buɗewa sai ya kuma rufewa, na kuma dawowa shi ma ya rufe.
Ya sunan wannan mai maganin?
Malam Tukur. Sai ya rufe, daga nan sai na daina zuwa, sai aka ce in samu wanzamai, shi ma na samu wanzamai. Ya tsaga mata har sau biyu shi ma ya rufe. To ni daga nan sai na ce ni na gaji ba zan iya ba tafiya zaman.
To. Ita kuma yarinyar ki babban fa Amina?
Ita wannan ai ba abin da isa ne.
Amma tana da ɗabi'ar fushi ko? Da faɗa ko?
Eh, tana fushi.
Eh?
Tana da fushi. Ta daidai da farko farko. Tana da wata 7 ita ma wani ciwon iska ya same ta. Har sai da aka kai ta gidan su sarkin bori. Muka kwanta asibiti watan mu 3 aka rasa ko meye ciwo.
Allah ya kiyaye. To yanzu kin ga da farko dai tukuna aljanar da take tare da ke dama tun jiya ta gaya mana cewa tana tare da ke tun kina jaririya, gashi kuma yanzu ma ta sake faɗi, ta ce kwanan ki ɗaya a duniya ta shiga cikinki. Kuma ta ce abin da ya faru babanki ya taka mata ɗa ne har ɗan ya mutu, shi yasa ita kuma ta shiga cikinki. Amma wai ita ma ta yi miki da sauƙi tunda ta riƙe miki ƙafa kawai da hannu. Bayan haka sai dai kuma tana ainihin wato yawan ta miki da wannan larurar, musamman ko in ta ga za ku tafi wani wuri da ke da ƴan uwan zamanki. To da dai abubuwa makamantan haka. Gashi nan dai ta dai maganganu waɗanda suke masu tsawo ne, waɗanda maimaita su yana da wahala. To amma alhamdulillah tun da gashi duk mun ɗauke su a cikin kaset, muna fatan in za mu wani bincike daga baya to kuma zai biyo baya. To amma abin da nake cewa, Su waɗannan yara yanzu gidan wani mai magani aka kai su ko kuwa?
A'a, suna gidan ƙanin babansu. Ita wannan mai lalura.
Eh?
Ita wannan mai lalura tana wajen ƙanin babansu ne.
Ita faɗayar.
Ita tana wajen ƙanwar mamana.
To. Yanzu muna fatan tunda ta yi alkawarin ta rabu da ke. Muna fatan insha Allah kin samu sauƙi ko kuma za ki samu sauƙi daga haka. Amma ta ce akwai lokacin da kika taɓa karewa ko? A kan kwalta a Kaduna ne ko?
Eh, a Kaduna.
Wai kuna kallon wani mahaukaci da rana ko? Eh?
Eh.
Ba ki san sanda take faɗin wannan ba?
A'a.
Kin ga ta gaya mana wannan. Ta ce an kwaɓe ku lokacin nan cewa da rana ku rinka na ba a wuri ɗaya kun ki kuna je kuna zuwa kuna tonon mahaukaci. Daga haka shikenan ta samu ta sake ainihin shiga ki wai tunda ta ga babanki ya wahalar da ita ya kashe mata ɗa, ke kuma gashi wai baki da kunya ba kya jin magana. Kin ga wannan kenan. Kin ga yanzu wannan kamata yayi gaba ɗaya ni godiya ga Allah da muka samu da izinin Allah, Allah ya sa ta ce ta rabu da ke ɗin. Amma wajibi ki kula da dokokin Allah. In kin san kina zuwa wurin bokaye ko ƴan bori, to wajibi ki tuba. Dan duk wanda ya je wurin boka ko ɗan bori ya gaya mai wata magana, ya ɗau wannan magana, to manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ya kafircewa abin da aka saukar mishi. Wannan al-Imam Abu Dawud ya ruwaito wannan hadisi ne sahihi. Sannan Imam Muslim ya ruwaito hadisi sahihi, manzon Allah ya ce duk wanda ya je wurin ɗan duba ko boka ya gaya mai magana, sai ya kwana 40 yana sallah ba a karɓa ba, ma'ana sai Allah daftar da shi. To in kin san kin taɓa zuwa wurin ɗayan waɗannan ko kuma kina huɗa da su, to wajibi ne ki tuba. In ba haka ba gobe kiyama za ki rena kanki, za ki nadama, ba za ki samu rabo ba. Tsakaninki da Allah kina zuwa? Eh?
Yaushe yanzu?
Eh.
A'a.
To da fa?
Ni ko da ma san in banda lalurar kubura ne ban san wani gidan boka ba.
To wajibi ki tuba akan wannan ɗin ma da kika je. Sannan wajibi ki kula da duk abin da zai tsare imaninki. Wajibi kuma ki tsare farilloli da abubuwan da suke sunnoni. Sannan duk abubuwan da suke ba su da kyau, ƙananan su da manyan su, wajibi ne ki watsar da su. Waɗannan na daga cikin kaɗan waɗanda suke sawa Allah ya samu ainihin wato ya baiwa mutum dama, ya samu damar katanguwa daga makircin ainihin su waɗannan shaiɗanu da aljanu. Sannan duk sanda za ki kwanta ki rinka yin alwala. In kin yi alwala ɗin nan, ki rinka karanta Fatiha, ki rinka karanta Qul huwallahu ahad da suratul Falaq da suratul Nas, kina tofa a hannayenki, ki shafa a duk jikinki yadda za ki iya. Ki yi wannan kamar sau uku. Sannan ki lazimci karatun Alkur'ani da kuma duk abin da zaki ki rinka ambata sunan Allah. Ki daina sauraron waƙoƙi da kiɗe-kiɗe da duk wani abu wanda ya shafi saɓon Allah. Sannan wajibi ki yi biyayya ga iyaye, matuƙar wannan biyayya ba ta keta dokar Allah ba ne. Wajibi ki bi miji matuƙar abin da yake umarnin ki ba ya saba dokar Allah ba ne. Yan uwanki wajibi ki zauna da su lafiya lau, kishiyoyi babu kishi a cikin addinin musulunci. To duk waɗannan kula da waɗannan abubuwan suna taimakawa da izinin Allah mutum ya samu katanguwa daga makirci na ainihin shaiɗan. Sannan kuma wannan ainihin abu mu kuma ba wai ƙarfinmu ba ne, ba iya ƙarfina ba ne, ba dabara ta ba ne, ba tsananin ilimina ba ne, a'a. Wannan wata baiwa ce ta Allah ya taimake mu ainihin aka samu raba ki da wannan aljana da izinin Allah. Saboda haka godiya ta tabbata ga Allah shi kaɗai, kuma kirari da alfahari ya tabbata ga Allah shi kaɗai. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To kamar dai yadda ainihin aka ji yadda aka yi ta ɗauki ba daɗi da kuma tashi faɗi har Allah ya bayar wa wannan mata izini, ya bayar wannan mata lafiya da izinin Allah, wannan aljana ta rabu da ita. Wannan mata mun fara yi mata ainihin wannan ruka tun ranar Talata wadda ta daidai da 28 Wata na Zulqa'ada, hijira Annabi sallallahu alaihi wa sallama na da shekara 1416, wanda ya daidai da 16 ga watan April 1996. Da muka yi mata, muka yi sharaɗi da wannan aljana, ta ce ta fita ta rabu da ita. Amma sau da dama dama in muka yi haka, mukan sa a dawo mana da mutum kashe gari ko wata rana daban don mu sake mai, don mu tabbatar da cewa wannan aljani ko aljana ya rabu da shi. Cikin izinin Allah muka sake yi, amma sai zama kuma abin aka san yadda ita aljana ta alƙawuranta, sai muka samu tana nan bata rabu da ita ba. Muka sake da safe, ta sake ainihin yin magana, ta ce to ita dai lallai tana ƙaunar ta ne, ba za ta iya rabuwa da ita ba. Bayan mun yi doguwar tattaunawa da ita, ta alƙawari na ƙarshe cewa da izinin Allah ta rabu da ita kenan. Ainihin muka ce muna son za mu magana da ita insha Allahu ƙarfe 2 na rana, saboda haka ta dakata, don a lokacin nan muna da wani darasi ne da mata, shi yasa muka tafi don gabatar da wannan darasi din. Kuma lokacin ba mu shirya da kayan ɗauka a kaset ba, shi yasa za ku ji da farko sai da aka tambaye ta me yasa bata tafi ba, ta ce ai an ce mata ta tsaya ne. Wannan shine ainihin sirrin wannan bayani nata da ta yi cewa an ce ta tsaya ne. An ce mata ta tsaya ne saboda ana son ainihin a sake magana da ita. Kuma mu hikimar da ta sa muka ce ta tsaya din, don idan ta tsaya din mu ɗauka a jikin kaset kamar yadda aka ji ya faru yanzu. Alhamdulillah rabbil alamin. A ranar Laraba wadda ta daidai da 29 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi sallallahu alaihi wa sallama na da shekara 1416, wanda ya daidai da 17 ga watan April 1996 din, Allah ya taimake mu, wannan ainihin aljana ta yi alkawari na ƙarshe cewa ta rabu da wannan mata. Kuma mun tabbatar da haka ta hanyar muka sake sawa aka sake zuwa da ita, aka sake mata ainihin karatu din, Allah ya ba ta lafiya. Alhamdulillah rabbil alamin. Wannan wata hanya ce wadda yake Allah cikin baiwar shi ya buɗe ta ainihin ga musulmi don su samu a rinka raba mutane da irin waɗannan larurori ba tare da zuwa wurin bokaye da 'yan bori ba waɗanda za su raba mutum da imanin shi da aƙidar shi ta gari. Alhamdulillah rabbil alamin. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالتاليات ذكرا. Yaya, yaya, wace ce, wace ce, wace ce? Tsaya tukuna, tsaya, buɗe baki ki magana, buɗe baki, ba zan miki wani abu in baki yi magana ne kawai, yi magana ne kawai. Ne wannan? Eh? Eh?
Abun makale ya sunan ne
Buɗe baki ki magana. Ke musulma ce? Ke musulma ce? Zan doke ki fa, zan doke ki. Ke musulma ce? Ke musulma ce? Je ni ci hannu. Eh? Ko nawa ne a jikin? Ko nawa ne? Eh? Ko nawa ne a jikin? Eh? Ke musulma ce? Ke musulma ce? Eh? Ke musulma ce? Eh? Daga wanda gari kike? Kina son fara dukan ki? Kina son fara dukan ki? Eh? Eh? To zaki magana ko kuwa? Zaki magana? Eh? Eh? Zaki magana? To buɗe baki ki magana. Kar ki sake sa hannunki ki taba hannuna. Kar ki sake sa hannunki ki taba hannuna. Faɗa min sunanki, faɗa min sunanki. Faɗa min sunanki. Eh? Sunan ki Hajara. Sunan ki Hajara. Eh? Daga wani gari kike? Daga wani gari kike? Daga wani gari kike? Eh? Daga Kano kike? Kano a ina? Kano a ina? Kano a ina wai? Eh? A ina a Kano? A Kano a ina? Ba za ki magana ba? A Goron Dutse. Ko nawa ne tare da ita? Ko nawa ne tare da ita? Ko huɗu ne. Ina sauran? Ina sauran? Ina sauran wai? Eh? Ba za a sake ki da me da me kike mata? Gaya min da me da me kike mata? Da me da me kike mata? Ko ba za ki magana? Waye turo ki? Waye turo ki? Waye turo ki? Waye turo ki? Waye turo ki?
Turo ki? Shekara ki nawa tare da ita? Shekara ki nawa tare da ita? Shekara ki ɗaya tare da ita? To me kike so ki mata? Kina sa mata ciwon kai? Sai me kuma? A siffar tsaka da kuma me? Da me kuma? A siffar a mafarki? A wata siffa? Sai me kuma? Eh? Ba ta tsoro ke kike sa take zazzagin mijinta ko? Sai me kuma? Eh? Sai me? Kina yi mata ne a zuciya? Daina kukan ki magana, daina kukan ki magana. La'ananniya. Eh? Daina kukan aka ce. Daina kukan aka ce. Kina yi mata mai a zuciya? Eh? Kina son ki raba ta da shi ne? Kina so mana, waye turo ki? Ko ni ne ya asiri ya turo ki? Eh? A ina kika shige ta to, a ina kika shige ta? A Kano, a Kano a wani wurin? Eh? A Kano a wani gurin wai? Eh? A Kano a wani guri?
A wajen Maulidi.
A wajen Maulidi? Me kika je wurin?
Ina cikin wata ne.
Kina jikin wata? Wace ce?
Wata ce Umma.
Umma.
Wata ce.
Ƙawarta.
Eh, shi ne. Wata da lafiya ta riƙe ta. Shi ne take musu kuka. Ni shi ne na shiga cikinta.
Kina jikin wancan Umma ɗin ne? Ku nawa ne a jikin wancan Umma ɗin?
Mu tara ne.
Ku tara ne? Ke sai kika da jikin wannan? Eh? Eh? Eh, na sani ai za ki fita, ai dole ki fita insha Allah. Tsaya tukuna, tsaya tukuna. Wa ya gaya miki sunana har kike faɗin sunana? Wa ya gaya miki? A ina? A Zaria, a Zaria jikin wa? Wace a'i? Wace a'in wai? Idan baki saki jiki kin yi magana ba, na sa ka ɗauko bulala sai na kashe ki. Ki ya tsinanniya. Wace a'in wai? Ke ba tsinanniya bace? Me kike nufi? Ke ba tsinanniya bace? Eh? Ke ba tsinanniya bace? Eh? Me kika ce? Ke ba tsinanniya bace? Eh? Tsaya ki magana. Don kina son daina dukan ki, ki tsaya ki magana, tsaya ki magana. Tsaya ki magana. Tsaya ki magana aka ce. Ba zan sake dukan ki ba sai in kin yi taurin kai. Wace a'in wai, wace a'in? A wace jikin a'in aka koro ki? Eh? Mata aure ce? Eh? Mata wa? Shehu. Eh? Shehu wanne? Shehu wanne wai? Wanne shehu? Me yake sayarwa? Hmm? Kaya wanne iri? Kayan kanti? A wace anguwa yake a Zaria? Eh? A Samaru. Ita matar tashi fa a wace anguwa take? Eh? Tana ɗan magaji. Shine kika shiga jikinta? Mun yi magana da ke lokacin amma kuma kika sake shiga wannan matan, me yasa? Eh? To kin ce da a jikin wata kika, kika da a jikin wannan, sai kika ce ai ba ni sake dukan ki sai kin yi taurin kai. Eh? Eh? Kin ji abin da nace? Kin ce da a jikin ƙawarta kike Umma? Eh? A jikin kika dawo jikin Umma ɗin? Yanzu ba kowa a jikinta? Zan sa a kawo ta ba zan gwada. In na nemo to, in na gano da wani ya shiga uku. Kin yarda? Malam Shaibu wanne? Eh? A Gwammaja yake? Shi ne kika dawo nan? Wa yake ki dawo nan to? Ba kowa? Yanzu ku nawa ne a jikinta wannan? Kin ce ku ina sauran?
Waye da waye? Da waye da waye wai?
Da Tumbuka.
Eh? Da Tumbuka? Da wa kuma? Da wa kuma? Da wa? Sawa. Da wa kuma? Ki daina yin kukan na ce. Sai wa kuma? Sai wa? Sai Sulaimanu, sai wa? Shi kenan? Eh? To yanzu ke musulma ce? Ke kafira ce? Wani addini kike bi? Eh? Wani addini kike bi? Ke Kirista ce? Za ki musulunta? Eh? Saboda me ba za ki musulunta ba? Eh? Ba kya son Allah ya miki rahama? Eh? Ke kike sa ta yawa faɗuwa? Eh? To kin ji abin da za ki musulunta? To amma da kin ce ba za ki musulunta ba, ba dole ba. Eh? Za ki musulunta? Za ki musulunta? To ki ce la ilaha illallah. Amma ki daina kukan, ki ce la ilaha illallah. Ki faɗa mana. Saboda me ba za ki iya ba? Eh? Me yasa ba za ki iya ba? Me yasa ba za ki musulunta ba? Eh? Eh? Ki ce la ilaha illallah. Faɗi mu ji. Ba za ki faɗa ba? To faɗi mu ji. Ki ce la ilaha illallah. Ki ce la ilaha illallah. Daina yin kukan nan. Ki daina aka ce. To ki ce la ilaha illallah. Ki ce la ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. To kin ga kin zama musulma. Kin ji wannan ko? Kin zama musulma daga yau. Kin gane? To ba ki ba sauran shirka. Kin ji? Kin gane wannan? Annabi Isa ba dan Allah ba ne. Kin ji wannan? Kin yarda? Eh? Eh? Kin yarda da wannan ne ko? Na ce ki daina kukan. Daina kukan ai tunda kin zama musulma yanzu shikenan. Kin ji wannan da kyau? Annabi Isa ba dan Allah ba ne. Kin ji wannan? Kin san musulmi suna yin sallah ko? To eh? To za ki rinka yin sallah. Za ki rinka yin azumi. Kin ji abin da nake cewa? Eh? Eh? Kin ji abin da nake cewa? Eh. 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 Ke ce kike saka mata da jikinta? To kin ga duk ki tuba daga wannan abin da kike yi. Kin tuba? Eh? In kika sake yi fa? Eh? Kin faɗa fa, kin ga ina ɗauka a kasa, in kika sake zan sa miki kasa ɗin ki. Zan kama kin kuma zan kashe kin. Kin yarda? To kin ce me sunanki? Eh? Me sunanki kika ce? Me sunanki? Eh. Eh? Ko ba da gaske kika musulunta ba?
Na musulunta.
To ba kin ce kin me sunanki kika ce? Eh? Eh? Me naki? Da ba kin ce Hajara ba ko yaudara kike da ƙarya kike? To me gaskiyan sunanki? Eh? Eh? Me nagi? To Hajara fa da kika ce? Sunan waye? Eh? Wata ce wa ce? Wata wa? A ina take? Tana nan yanzu? Eh? To yanzu tsaya tukuna, da me da me kike wa mijin nata ita?
Ni ba na wa mijinta komai.
Ki gaya min gaskiya. Eh?
Ni ba na yi mata komai.
A mijinta.
Sai da a lokacin da nake sata take faɗan magana.
Ke kike sa ta?
Koma cikin sai in faɗi magana.
Ki ce.
Kike mata wannan?
Ban mata komai ba.
Eh?
Ban mata komai ba.
Ba ki mata komai ba? Eh? Eh? To yanzu za ki fita, in kin fita ina za ki tafi?
Zan tafi can wurin da bautar Allah.
A ina?
A Makka.
To shi kenan, to wani suna kike so yanzu? Wani suna kike so? Wani suna kike so? Eh? Wani suna kike so? Gaya mini. Eh? Wani suna kike so? Eh?
Khadija.
Khadija kike so? To sunan ki Khadija, to fita ki bata wuri, ta ina za ki fita?
Ta gaba.
A'a, ban yadda ba, ta bakin ta za ki fita. Ta baki.
Zan iya fita ta bakin ta ba.
Saboda me? Saboda me? Saboda me?
Zan fita ta hannunta.
A'a, ban yadda ba. Ta ina za ki fita? Faɗa mini dai, faɗi. Ki fita ta bakinta. Me yasa kika ce ba za ki iya fita ta baki ba? Eh?
Ba mu fita ta baki.
A akwai ƙarya kike, akwai fita ki gani. Ki ce bismillah, ki ce bismillah. Faɗi bismillah za ki iya fita. Faɗi bismillah. Ba za ki ce bismillah ba? Ko ba da gaske kika musulunta ba? Eh?
Da gaske nake.
To ki ce bismillah. Faɗi mana. Tashi. Matso da nan. Matso. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yaya su waye kuma? Waye ko waye magana? Wane ne? Wane ne? Eh, wane ne? Wane ne? Ban ce ka cira mana wane ne? Namiji ne ko mace? Eh, namiji ne?
Mace ce.
Mace ce? To wace ce? Kake cira hannun, kake cira. Wace ce?
Hajara.
Hajara. Ina wancan fa, ina ta ɗazu? Eh?
Ta fita.
Ta fita, ina ta tafi? Ina ta tafi? Eh? Ina ta tafi wai? Ina ta tafi? Ina ta tafi?
Ni ma ban sani ba.
Ke musulma ce? Ke musulma ce?
A'a.
Ba musulma ba ce? Shekara ki nawa a duniya? Shekara ki nawa a duniya? Eh?
Shekara ta 40.
Shekara ki 40, kina da miji? Eh?
A'a.
Shekara ki nawa a jikin wannan matar?
Ni ban shekara cikin ta ba.
Me ta miki to kika zo kika shige ta? Me ta miki? Eh? Me ta miki wai?
Ina son ta ne.
Wai ita ba ta son ki. Waye ya turo ki? Waye ya turo ki?
Ba wanda ya turo ni.
To a ina kika shige ta? Eh.
A nan garin na shige ta.
A nan garin, a wani gari kenan? Faɗi sunan garin da bakin ki. Faɗi da garin da bakin ki. Ko duka kike so? A nan Lagos kika shige ta? Eh? A ina? A wani guri?
Ta je ban ɗaki.
Ta je ban ɗaki.
A bakin ruwa.
A bakin ruwa. Shi ne kika shige ta?
Magariba.
A magariba, eh. Da me da me kike mata to?
Ni ba ne mata komai.
Gaya min gaskiya dai, gaya min gaskiya, ko kina son dake ki? Ke Bahaushiya ce ko ko? Ke Bahaushiya ce?
Bahaushiya ce.
Ke Bahaushiya ce, me ya kawo ki nan Lagos? Me ya kawo ki?
A nan nake.
A nan kike? Eh? Ina iyayenki suke?
Suna nan.
Suna ina?
Suna nan.
A wace anguwa? A wace anguwa? A Ijora. Musulmi ne iyayenki?
Musulmi ne.
Ke fa?
Ni ma
Ke ma haka? To kin taba ganin musulmi ya yi cuta?
Ni ba na cuta.
To dan me kika shiga jikinta, ba cuta ba ce? Eh?
Ni ba na cutar ta.
Kina zuwa mata a mafarki? Eh? Me kike zuwa mata a mafarki?
Ina sako mata irin kayanta.
Irin kayanta waɗanne iri?
Wanda ta sa da wanda ta sa shi zan sa.
Saboda me?
In zo mata a mafarki.
Eh.
In ce mata me dalilin aurenta.
Eh.
Ta ce wai don tana so ne.
Eh.
Shi isa ta yi.
To saurara, ke kina son ki raba su da mijin ne?
Ba na so.
To me yasa Ba ki izinin fita ba, za ki sake dawowa? Eh? Eh? Za ki dawo ba? Eh? Me kike yi wa mijinta? Eh? Eh? Kina haɗa su faɗa ko? Eh? Gaya min gaskiya. Kina sace mishi kuɗi ko? Eh? Eh? Ita fa? Ina iyayen naki suke yanzu, suna can Ijora din? Eh? Tafi ki je ki kira min babanki, kira min shi. Tafi ki kira babanki.
Daman yana cikin ta mu huɗu ne.
Ko huɗu? Baban naki, babanki yana nan? Babanki fa?
Da ba ta nan.
Tana nan? Ba ta nan? Tana ina?
Ba ta nan.
Tana ina?
Ta rasu.
Ta rasu? Tun yaushe?
Ba tun yanzu ba.
Ba tun yanzu ba? To yanzu ina baban naki yake? Eh?
Yana cikin ta.
Ya sunan shi? Ya sunan shi? Ya sunan baban naki?
Sulaiman.
Suleiman sunan shi? To, yanzu ki tuba daga zaluntarta da kika yi, kika shiga jikinta.
Na tuba.
Kuma kar ki sake shiga jikin wani musulmi daga yau.
Na daina.
Kin ji wannan da kyau? Ta ina za ki fita? Eh?
Da baki.
In kin fita ina za ki je ki zauna?
Zan tafi can bishiyar cikin ruwanmu.
A'a, ban yadda ba. Za ki je nan za ki zauna ki ci gaba da zalunci ko? A'a. Da sharaɗin ba za ki sake shiga jikin wani musulmi ba, kin yadda? In kika sake shiga jikin wani musulmi, kin yadda la'anta Allah ta tabbata akan ki ko? Ki ce in kika sake shiga jikin musulmi. Ki ce ke Hajara. Idan kika sake shiga jikin wannan matar. Ko kuma wani musulmi. Namiji ko mace. La'anta Allah da azaba ta tabbata gare ki duniya da lahira. Faɗi mana. Ki ce la'anta Allah ta tabbata gare ki. Duniya da lahira. To yanzu saura babanki ya rage? Eh? Dawa kuma? Saura babanki dawa? Eh? Ba kin ce ko huɗu ba ne? Ta fita. Wace ce ta fita? Eh? Ya sunanta? Sun buka. Ya bata faɗi sunanta ba ɗazu ta ce Hajara sunanta. Eh? Ya bata faɗi sunanta ba? Tana ina yanzu?
Ta tafi ban sani ba.
To ke ma ki tafi can ƙasar Makka ne ta tafi. Fita ki ba mu wuri, fita ki ba mu wuri. Fita. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ Yaya? Wane ne magana ko wane ne? Waye? Ki buɗe baki magana. Waye wai? Ko sai na fara duka, samu mini bulala mana, samu bulala. Samu bulala. Samu bulala tunda ba zai magana. Kai ne wa?
Sulaiman.
Zo, zo. Eh, kai ne Sulaiman? Eh? Menene ke maka shige? Eh, me ke maka shige? Eh? Me ke maka shige? Eh?
Taka mu dai.
Taka ku tai a ina? A ina?
Arewa ne a gidansu.
A arewa a gidansu? Ina ne gidan nasu? Eh?
Unguwa uku.
Unguwa uku. A wane gari?
A Kano.
A Kano. A ina ta taka ku? Eh?
A wajen banɗaki.
Wajen banɗaki. To ‘yarka kuma ta ce ta shige ta a nan ne a Ijora. Ba ku da gaskiya ko? Eh? To ya aka yi, bayyana min, shekara ka nawa duniya? Eh? Shekara ka nawa?
Shekara ta 60.
Shekara ka 60? Ina matarka fa? Eh?
Ta rasu.
Ta rasu, a ina ta rasu?
A nan.
A nan a ina? A nan a ina?
A can
Eh? Ruwa ne ya hallaka ta koko?
A'a.
To ya aka yi? Eh?
Ta dai rasu ne.
Ta rasu? To saurara ka ji. Waye turo ku? Waye turo ku cikin wannan? Eh? Waye turo ku? Eh?
Ba kowa.
Ba kowa, ku nawa ne yanzu?
Ni kaɗai ne.
Kai kaɗai ne? Da me da me kake mata to?
Ni ba ni mata komai.
Za ka yi mata komai? Mijinta fa? Eh?
Shi ma haka.
A ka gaya mun gaskiya.
Ni ba ni mata komai.
To ita kana sa mata wani ciwo? Na me?
Sai da na sa ta tana zubar da jini.
Kana sa ta tana zubar da jini? Da yaushe? Eh?
Da asali ta yi.
In la'asar ta yi? Har zuwa yaushe? Eh?
Zuwa ƙarfe 8.
Na dare ko na safe?
Na dare.
Kai musulmi ne? Eh? To daidai ne musulmi haka?
A'a.
Idan me kake yi? Eh?
Idan ta taka mu ne.
Idan ta taka ku, ku ba ku haƙuri ba ku san ba maganin ku ba? Ko ba ku sani ba? Eh?
Mun sani.
To kuma dan menene kuke zuwa kuke zauna mutane a gida? Eh?
Zan fita.
To tsaya tukuna, tsaya tukuna, za mu yi maganganu da kai. Tsaya tukuna. Tsaya tukuna. Tsaya, ba zan yi maka komai ba, za mu yi maganganu da kai ne, tunda kai ne namiji ko? Saurara ka ji, saurara, saurara ka ji.
Da ni nake aurenta.
Da kai kake aurenta? Da yaushe? Eh? Da yaushe kake aurenta?
Malam Usman ne ya fitar da ita
Daga ina?
Na fita da na daina aurenta.
Ka daina aurenta? Wa ya ɗaura maka aure da ita? Eh?
Hajara.
Eh?
Hajara.
Hajara. Hajara uwarta ce ita ko ubanta?
A'a.
To me ya haɗa su da Hajara? Hajara ba aika ba ce? Eh?
Ita ta ce ga wata ce.
Idan ƙawarta ce kai kuma sai ka aure ta, kana zuwa mata a bacci ko? Eh?
Na daina zuwa.
Saurara ka ji abin da aka ce, ko da baki kai magana. An ce kana zuwa mata a bacci ko? Eh?
A'a.
Eh?
Ba na zuwa mata.
Ba ka zuwa kana saduwa da ita a bacci? Ka gayan gaskiya. To ba ka ce kana aurenta ba?
Nake zuwa mata.
Da ne kake zuwa mata? Eh? To yanzu kana son ka raba ta da mijinta ko? Eh? Ku aljanu kuna shiga jikin mutane? Eh? Ba kwa shiga? To ya aka ka shiga jikin wannan? Eh?
Na ce ta ga mutai.
To dan ta taka ku shine ka shige ta? Eh? Ba shiga kai ba? Eh? Eh, ai na yadda zaka fita, amma dai shine nace shine ka shiga jikinta ko? Dan ta taka ka? Eh? Ka gaya min kakkai musu. Eh? Sai na da ina kuke shiga jikin mutane? Eh? Da kafa. Da ina kuma? Da hannu. Da ina kuma?
Ni nake da yawan tunani.
Yawan tunani? Sai ina kuma kuke shiga jikin mutane? Sai ta ina? Sai ta kai. Sai me kuma? Ko aljanu kuna rikida? Eh? Da me da me kuke zama an kun rikida?
Muna zama kowane irin abu.
Kowane irin abu kamar me? Kamar me?
Abin tsoro.
Abin tsoro kamar me? Eh? Kamar me?
Kama abu da muka ga mutum yana tsoron shi.
Abin da kuka ga mutum yana tsoro sai ku zama? Kai ka taɓa rikida ka zama wani abu? Eh?
Na taɓa faɗo mata a wuyanta da tsaka shekaran jiya.
Shekaran jiya ka zama tsaka?
Na faɗo mata a wuya.
Ka faɗo mata a wuya.
Sai ta kama addu'a ta ɗauka ta yarɓar da ni. Ta ce wai aniya ta tafi ni.
To kai yanzu duk wannan bai sa jikinka yayi la'asar ba? Eh? Eh? Wannan bai sa kai ka tsaya ka wa'azantu ba ka tafi ka bata wuri?
Wai in ta ga ta rinka addu'a.
Eh. Kana yin addu'a amma baka ƙyale ta ba? Eh? Kaga yanzu ya kamata in kona ka ko? Ya kamata in kona ka.
Ta fara kona mu.
Da ta yi me ta kona ka? Da ta yi me?
Tana karatu.
Me take karantawa? Eh?
Ayatul Kursi.
Ayatul Kursi. Tana kona kuma ana karantawa ko? Ya kamata a karanta yanzu ma a kona. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Ka ji zafi da kyau ko? Eh? Ka ga dan nuna maka in ka dawo abin sai yafi wannan. Ka gane ko? Ka gane wannan da kyau? Eh? Bari kuma ka sake ji. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yasin wal qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. In ka dawo ba? Eh? In ka dawo ba? Eh? Sai dai in kashe ka. To saurara ka ji, saurara ka ji. Ka tabbatar da cewa mijinta baka yi mishi wani abu ba? Eh? To ita kuma ban ta sake mafarki ta ganka ba? Ko ka sake zuwan mata ba? Eh? Da wani aljani a wannan ɗakin nata? Eh? Eh? To nan duba ka ga wani aljani kake gani a kusa.
Babu kowa.
Duba ka gani.
Babu.
Ka duba jikin mijinta ka gani, duba ka gani.
Babu.
Sai a jikin wa kake gani a nan a zaune? Duk cikin mu nan waye kake gani da aljani a jikin shi? Ga ya mun, duba ka gani.
Babu.
Eh?
Babu.
Ka duba da kyau ka gani. Eh, duba, kar kai ƙarya, duba ka gani, duba.
Na duba.
To duba, wa ka gani da aljani a jikin? Eh?
Ban ga kowa ba.
Ba ka ga kowa ba? Eh? Don ka dawo mata fa?
Ka kashe ni.
Eh?
Ka kashe ni.
Ka yarda?
Eh.
Za ka fita?
Zan fita.
Ta ina za ka fita? Eh?
Bai na kake son fita.
Ta bakin ka. To tsaya ka ji.
Na tsaya.
Tsaya ka ji, in ka fita ina za ka tafi? Eh?
Zan koma inda nake.
A ina ne kake? Eh? A ina kake? Eh? A ina kake wai?
Zan tafi.
Ina za ka tafi?
Gon tafi gon dutse, gon tafi cikin ruwa.
To can ƙasar Makka ne nake so ka je ka zauna. Akwai ƴan uwanka aljanu, ka je can ku bauta Allah.
Zan tafi.
Kuma ka samu wata matar aljana ka aura ƴan uwarka. Ka ji abin nan ce? Magana ta gaba. Da ina da ina ne ku aljanu kuka fi zama? Eh?
Da kai.
Da kai. Da ina?
Da kafa.
Da kafa. Da ina?
Da hannu.
Da hannu.
Da kunne.
Da kunne. Sai me kuma?
Shi kenan.
Eh? Shi kenan? Eh? To yanzu tsaya ka ji. A wane guri da wane guri kuka fi zama? Eh?
A ina?
Kuna zama a ban ɗaki?
Eh.
Da me kuma?
Da cikin ruwa.
Da cikin ruwa, da me kuma?
Da wajen shara.
Da wajen shara. Da ina kuma?
Da dutse.
Da dutse, sai me kuma?
Da kan sama.
Da sama? Sama me?
Saman gida.
Saman gida, sai me kuma?
Shi kenan.
Shi kenan? To bari in yi maka Sai bishiya.
Sai bishiya.
Ko aljanu kuna buge mutum? Eh? Kuna buge mutum?
Kamar yaya?
Kuna buge mutum ya shanye jikin shi ko jikin shi ya shanye ko? Sai me kuma kuke wa mutane? Eh? Tsaya ka ji, ai hira muke yanzu. Tunda kai musulmi ne yanzu, alhamdulillah. Kuma ka tuba daga zaluncin da kake ko? To shikenan, yanzu hira muke da kai ai. Eh? Sai waɗanne irin cututtuka kuke sa mutane? Eh?
Ciwon ciki ko zubar da jini.
Ko zubar da jini, kuna zubar da ciki? Sai me kuma kuke?
Mun taɓa sata ta zubar da jinin wata 3.
Ta zubar da jinin wata 3? Tun yaushe? Eh?
Ba tun yanzu ba ne ba.
Kafin a ɗaura mata aure?
Muna yawan ciwon kai da ƙafa da wuya.
To yanzu duk kun daina ko kuwa? Eh? To yanzu ka tabbatar da ba wani aljani a jikinta?
Eh.
Sai wa?
Ba kowa.
Duba ka gani, duba ka gani.
Babu kowa, ni ni kaɗai ne.
Kai kai kaɗai ne? Ko aljanu kuna tunkuɗa motoci ko? Eh? To yi min bayani, ya kuke yi? Eh?
Ya kuke yi?
Jikin mutum muke shiga ko kuma mu riƙe mu dankaɗa mota, idan muka bangaje ta shi kenan.
Sai ta faɗi.
Muka ɗan taɓa ta.
Eh, in kuka ɗan taɓa ta sai ta faɗi.
Eh.
Ku ne wa jirgin sama haka?
Eh.
Eh? Da yaya, kamar yaya?
Shi ma haka.
Yaya?
Muka bangaje ta, muka taɓa shi.
Eh. Wato ko kuke ta ture mana jiragen sama a nan Najeriya ko?
A'a.
A gaya min gaskiya.
Ni ba na yi.
Eh, na sani ko ba ka yi, su wane ne? Ba ni labarin su. Ka ban labarin su, zan sa a nemo su.
Ai, ba su nan.
Suna ina?
Ni ban san inda suke ba.
Su ne suka tunkuɗo jirgin sama?
A'a.
A ina?
A'a.
Jirgin saman da ya faɗi kwanaki a ina suka, su waye suka turo shi cikin ku?
Ni ban sani ba.
Ba ka san su ba? Amma dai aljanu ne ko kuwa? Eh?
Ni ban, a'a.
Ka gayan gaskiya Eh?
Ni ban sani ba ma. Ni ban sani ba.
Kana son sai ka sha wuya za ka faɗi gaskiya ko? To gaya min gaskiya, waɗanne aljanu ne suka turo shi?
Allah ban sani ba.
Ba ka sani ba? To wani haɗarin jirgin sama ne aljanu suka turo mana a ƙasar nan?
Ni ban sani ba, ni ba ni nan.
Eh? Kai baka nan? Waye yake nan? Waye yake nan? Eh?
Ni ban san su waye ba.
Amma dai aljanu suna tunkuɗo jirgin sama ko? Eh? Kamar yaya to, kamar yaya? Hmm? Eh?
Sai su ɗaga saman ƙasan shi.
Eh. Daga ƙasan shi su yi yaya?
San kaɗa shi.
Eh, su hankaɗa shi? Eh, sai ya
Sai ya ragargaje.
Ya ragargaje?
Mutanen duk su ƙone.
Mutanen duk su ƙone. A ina da ina?
Wanda ake so kuma a ɗauke su, ba za a gan su ba.
Waɗanda ake so kuma a ɗauke su?
Sai inda ake wajen ruwa.
Sai me?
Wajen ruwa.
Wajen ruwa.
Wajen inda muke ciki.
Eh. Sai ku kai su can? Yanzu kun kai wasu mutanen can?
A'a.
Eh?
A'a.
Ka taɓa sanin wani jirgin sama da aljanu suka turo a ƙasar nan?
A'a.
A'a, kakkai min ƙarya, ba gashi kana ban labari ba.
Ban sani ba.
To a ina ne kuka taɓa yin wannan da ka gani kake ban labari, wanda kace kuna ɗauke wasu mutanen ku? Eh? Ko duka kake so?
A ba duka nake so.
To yi min jawabi sosai, yi jawabi sosai. Eh? Eh?
Ni ban sani ba, sai dai in baka labarin motoci.
Ka bani labarin motoci, to bani labari, bani labari.
Muna kaɗa motoci su hatsari.
A wace hanya?
Hanyar nan.
A wace hanya?
Hanyar nan Lagos.
Hanyar nan Lagos.
Wani lokacin muna zama mutane.
Eh.
Mu rinka yi uwa barayi. Muna yi musu fashi.
Ku ne wa mutane fashi. Ku zama mutane, ku ne wa mutane fashi. A wane wurin kuke tsayawa? Eh, a wane wurin kuke tsayawa?
A nan hanya.
A daidai wane garin?
Wajen Jaba.
Wajen Jaba. Har da kai a ciki ko?
Ban da ni.
Da kai mana, ba gashi ka ce kuna tsaya ba? Shege la'ananne. Ɓarawo. Har da kai mana. Eh?
Da Allah ka daina duka na, zan fita.
Ba ka son duka? Eh? Ba ka son duka kake sata?
Na daina.
Eh? To ka fita, ka fita yanzu kai tsaye ka tafi ƙasar Saudi Arabia, ka je can ka zauna a Makka. Ka ji wannan da kyau? Ka ji wannan da kyau?
Na ji.
Sannan duk inda ka ga wani aljani ka gargaɗe shi cewa kar ya sake taɓa shiga cikin wani musulmi. Fita ka ba mu wuri. Fita. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Litinin 19 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1417, wanda ya daidai da 27 ga watan January 1996, 1997. Na a cikin wannan ainihin anguwa Sabo a nan ainihin garin Lagos, Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu cikin ƙudurar shi da iradar shi wajen fitarwa da wannan baiwa Allah waɗannan aljanu da suke ainihin zalunta ta kamar da yadda aka ji. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu daga sharrin waɗannan makiya. Kuma musulmi su lazimci bin shari'ar Allah da karatun Alƙur'ani da bin sunna da gudun bid'a da shirka, sannan a daina zuwa wurin bokaye da 'yan bori da 'yan tsubbu. Waɗannan dukkan su kafirai ne, kuma duk wanda ya je wurin su sai Ya kwan 40 yana sallah, Allah bai karɓa ba. Haka al-Imam Muslim ya rawaito hadisi sahihi. Wanda kuwa duk ya je suka gaya mishi magana ya yadda, to wannan ya zama kafiri, cikakken kafiri. Haka al-Imam Ahmad da Abu Dauda da al-Imam al-Bazzar suka rawaito hadisi mai inganci akan haka. Don haka wajibi mutane su daina zuwa wurin bokaye da yan bori da yan tsubbu. Ta sa'an da larura ta sami mutum, wajibi ne ya ainihin wato nemi inda ake karatun Alkur'ani domin a ainihin yi mishi, ya samu Allah ya bashi lafiya ta hanyar aljanun nan su fita su bashi wuri, ko kuma Allah ya bashi lafiya su gudu. Sannan muna ainihin wato nuna musulmi zikirori da ake cewa a yi, to ana nufin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin su kadai ne zikirorin da Allah ya yarda da su kuma su suke amfanarwa. A lazimci Ayatul Kursi bayan an idar da kowace sallah ta farilla, da Qul Huwallahu da Falak da Nasi a dukkan salloli kafa ɗaiɗai, sai dai sallah magriba da sallah asuba su ne za a kafa uku. Sannan yana daga cikin sunna tasbihi 33, tahmidi 33, takbiri 34, ko kuma takbiri 33, la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kafa ɗaya, shine cikon 100 kenan. To wannan kenan, wannan a dukkan sallolin farilla. Sannan addu'o'i waɗanda suka zo daga annabi wajen kwanciya a kula da su. Ayatul Kursi kafa ɗaya, sannan mutum ya karanta Amanar Rasulu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta Ayatul Kursi lokacin kwanciya, Allah zai kawo wani mala'ika ya aje gadin shi har gari ya waye. Bukhari ya rawaito wannan hadisi sahihi. Haka kuma mutum ya karanta Amanar Rasulu a dare akalla kenan bai samu damar yin karatun Alqur'ani ba, manzon Allah yake ta isan mishi game da ainihin karatun Alqur'anin da bai sami ba a wannan dare din. Wannan hadisi ne sahihi wanda al-Imam Ahmad ya fitar da shi. Dadin dadawa, mutum ya karanta Qul Huwallahu, Falak da Nasi, ya tofa hannun shi, ya shafa a dukkan jikin shi haka so uku. Sannan ya addu'a: bismillahi wa ba'tu jambi, Allahumma ghfir li dhanbi wa akhfi shaytani wa fukk rihani wa ja'alni fi nadiyyil a'la. Wannan addu'a al-Imam Abu Dauda ya ruwaito ta da isnadi mai inganci. Ma'ana, da sunan Allah nake kwantar da barin jikina, Allah ka gafarta min zunubaina, Allah ka tozarta shaidani na, Allah ka sauke duk wani nauyi da ke tare da ni, Allah ka haɗa da bayan Allah na gargari. Sannan yana daga cikin abubuwan da ake so musulmi ya lazumta shine mutum ainihin ya lazimci saurare da karatun Alkur'ani, ya daina jin kiɗe-kiɗe da waƙa. Idan mutum yana da layu, duk baki ɗaya sai ya ƙona su, da laya da kambu da guru, duk waɗannan baki ɗayansu ba musulunci ba ne, addinin kafirci ne, addinin maguzanci ne. Idan mutum yana da hotuna a ɗakin shi na mutane ko na wasu dabbobi ko tsuntsaye, matuƙar ya mamman nasu, wajibi ne diya cicire su, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari a hadisin da Ahmad da Bukhari da Muslim suka ruwaito, da al-Imam Abu Dawud da isnadi mai inganci, cewa mala'ikun rahama ba sa shiga ɗakin da yake da hoto. Sannan kuma ya tabbata cewa aljanu suna ɓuya a bayan laya da bayan hoto. Don haka duk mutumin da yake da laya, don aka yi mai asiri, wannan asiri zai iya kama shi kai tsaye. Kamar mutumin da yake da ainihin hoto a ɗakin shi, shikenan ya aje wa aljanu wurin zama kenan, duk za su bi su mamakale jikin hotunan da layu ɗin da guraye da kambu da kafi. Duk wannan abu kafirci ne. Ka rinka yawaita karatun Alkur'ani a gidanka, musamman Suratul Baqara da Ayatul Kursi. Allah zai tsare ainihin wato gidanka daga duk waɗannan abubuwa. Tare da cewa a sani da cewa duk abin da Allah ya nufe ka da ya same ka na alkhairi ko sharri, babu wanda ya isa ya tunkuɗe maka. Amma komai yana da sababi, don haka sai a rinka kiyaye abubuwan da za su zama sababi na jawo wa mutum sharri, mutum ya rinka bin sabubban da za su jawo mishi alkhairi. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Allah ya raba mu daga sharrin waɗannan aljanu makiya da sauran makiyanmu daga cikin mutane. Muna roƙon Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya rugurguza kafirci da kafirai. Mai yin wannan raqiya da kuma wannan jawabi sunana Muhammad Awwal Adam Abu Abdurrahman, wanda aka fi wa lakabi da Albani. Adireshi na shine number 7 Zobe Road, Muciya, Sabon Gari, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.